Al'adar ɗan adam ce yin kuskure, sai dai mu ce a karamaka Allah ya yi kuskure, Allah ya gafarta mishi. Madalla, amma ba shi zai samu. To saɓanin malaman zamani da yake yanzu hasada ta yi yawa da sun gina kai da rosa wani. Mallami yau ya yi tuntuɓen hali, in ya faɗi alheri dubu, baka da lokacin da zaka ce Allah ya saka mishi da alkhairi. Amma yau ya yi tuntuɓen harshe guda, ya yi kuskure guda cikin karatu ne, ko da daga jahili, bari in sa muku ji abin da ya ce, bari shi ke sai a nuna hoto nai, sai a sa na inda ya kuskure. To yanzu wa'azin awa guda an samu kalma guda da mallam awa guda an kai minti 60 ana wa'azi, a karanta, a fassara, a yi bayani, ciki kalma guda an ka samu kuskure, don Allah shi ke nuna jahilci. Amma ita za a ku bari in samu ku kujiya kalma guda da ya faɗi ba daidai ko ya fassara, sai ita za a samu ku da awawaye ba sauraren su, shi ke na jahili ne. To sauran wanda ya faɗi daidai ba, shi ko za ka cewa game da shi? Kaga rashin adalci kenan. Shi yasa yau an waye gari Najeriya ba mallami ko kwara guda. Duk Najeriya ba mallami, duk jahilai ne. Shi yasa na kai mata kirari Najeriya ƙasar jahilai. Duk wanda ka ɗauka mallami wani ya riƙe kira da jahili. Haka dai kuma haka ba ne? Kuma wallahi ba akan koyi ba illa akan hasada. Wallahi har cikin ƙoƙon zuciyarsa ya san malami ne, kuma wallahi ya san ma nashi ilimi da koyo yawan nawa, amma saboda ƙarfin hali da rashin tsoron Allah da bushewar zuciya, ka dibi wanda yake kira jahili, wai kai da ɗan iska. Ko ba iskanci ba ne? Na sha ba da misalai. Yanzu ku diba wani bawan Allah, ba sai na ambaci suna ba, wani bawan Allah ya fara karatun nan, Allah ya mai baiwa sai ya samu admission ya tafi Jami'atul Islamiyya ta Madina. An ka ɗaukai yanzu kuma an ka bashi, an ka ɗauke shi kulliyatul hadith, yanzu ya karanta hadisi digirin farko. Da ya karanta hadisi shekara 4 ya ƙare, sai ya fita da first class. Jama'a, ko nan Najeriya da ake ba mallamai cin hanci suna rubuta ma ka ci jarabawa, mutum ya fita da first class ya yi ƙoƙari ko bai yi ba? Balle Madina, wanda ka ba cin hanci? Ba su da talaka ko guda can cikin malamansu. Masu ko ɗaliban da na zo karatu allowances aka ba su. Za ga ɗalibi kafin ya ƙara karatu Jami'atul Islam, ko ka ga ya gina gida, ko da zuwa ya sai mota, ya aure da sau ƴan kuɗin da aka ba su ha. To ina ga malaman? Amma na tsakani da Allah, ba mun ga ɗalibai na sayen buhun shinkafa su kai ma mallami ba? Ya san don Allah an ka kai mai a ya san maganat. Yana da matsala wallahi ga abin ganai kwas ɗinai, amma dai insha Allah na gani za a daidaita. To ko da ake irin wannan, mutum ya fita da first class ai ya cancanci yabo. To bawan Allah nan ya tafi ya karanci hadisin manzon Allah Jami'atul Islamiyya ta ya fita da first class. Yanzu sun ɗauke shi masters, kuma ga abin da ya shafi hadisi fa bai canza layi ba. Ya zo ya yi masters kuma duk Jami'atul Islamiyya, nan ma ya fita da excellent first class ga masters. Ya wuce ya yi PhD digiri na huɗu ko na uku, digiri na uku, kuma duk Jami'atul Islamiyya, nan ma ya fita da excellent. Duk karatu ne excellent ya fita da su, kuma duk akan hadisin manzon Allah ya yi shi. Jama'a, wannan ya taka rawar gani ko bai taka ba? Sai ga wani nan Najeriya ya dawo nan, yana nan yana karatu yana karantarwa, yana karatu yana karantarwa. Ran nan sai wani abu ya shiga tsakanin da sai wancan ya ce wallahi tallahi ni shi ka taddamin da hankali, don sanda duk musulmi ya ce wallahi tallahi, ni ɗaukar nake da gaske ke yi. Ya ce wallahi tallahi ilimin wancan mai digirin can uku, ko wani digiri kuma first class, ya ce wallahi tallahi ilimi ne na hadisi bai kai matsayin a ce yana ɗauke da koda digirin farko ba. Kuma shi wannan lalatacce mai wannan rantsuwa, in ka tato shi ne yake tare da shi, shi bai da wata matsaya, iyaka inda ya har ga iskanci, ɗan iskan gari ne kawai. Takarda sai dai ta ƙarya. To jama'a, ya ce wallahi tallahi wannan wallahi matsayin ilimi na bai kai da a ce yana ɗauke da digirin farko ba. An yi ta ko ba a yi ta ba? Madalla. Wani ya taho shi kuma ya tashi ya fara karatu gida, karatun zaure, ya tahi BUK ya yi diploma ta shari'a.
Shi ma Allah ya taimake shi ya samu admission Jami'atul Islamiyya ta Madina, ya ce shi ma an ka bashi digiri na shari'a, ba dai iyaka abin annan ba, shari'a ya karanto shi, ba wani lage-lage, shari'a yi. Ya dawo nan ya ci gaba da karatu, ya tafi ya yi masters shi ma na shari'a, ya yi PhD na shari'a, ya rubuta littattafai, yana na yana karantarwa, bai bari ba. Sai rigima ta haɗa shi da wani, sai ya ce wancan shi ma ce wallahi tallahi, wallahi tallahi, wannan mai digirorin nan guda uku na shari'a wallahi baya da alaƙa da ilimi ta kusa ko ta nesa. Kenan yanzu ko matsayin almajiri bai kai ba, bai da alaƙa da ilimi ta kusa ko ta nesa, kuma ce wallahi tallahi. Ko yadda? To haka aka ta tafiya. Duk Najeriya in ka tara ahalin sunna masu idda yan sunna, yan sunna da yan menene da yan duk, wane ne ubansu? Waye ba ahalin sunna Najeriya duka? Mallam Abubakar Gumi. Mallam Abubakar Gumi kowa ya sani tsohon alƙali ne. Lokacinsu ba cin hanci aka bai ɗauke ka alƙalanci ba. Ba a kan siyasar da kai kila kana da wani jigo ya sa a ɗauke ka alƙalanci ba. Malamai aka biɗa waɗanda na karantu a yi musu alƙalai. To sai da Mallam Abubakar Gumi ya za alƙalin alƙalan duk Northern Najeriya, duk inda shi an grand da karin Northern Region na farko. Sannan kowa ya ga irin abubuwan da karantar da Abubakar Gumi ya yi, ya karantar da tun daga Lahalar ya faro, sai da Allah ya bashi iko da Bukhari da Muslim da duk ya karantar da su. Sannan ga rubuce-rubuce tun wucewar Mallam Abdullahi Dan Fodiyo ta game da Hullah bi rahamati, shi ya yi tafsiri da Larabci, ba a sake samun wani ɗan Najeriya ya tafsiri da Larabci sai ga Abubakar Gumi ya yi tafsiri. Gashi nan ga hannuwan Marabbul Azhani, ko ina ba mu gudu a zo da shi, ya samu karɓuwa ga kowa. Gashi nan ya ishe mu abin farin ciki, ga abin da a ce Rabbul Azhani ɗaya Mallam Abubakar Gumi ya rubuta, ya ishe mu abin farin ciki, ga abin da baba ai uban wasu ya kasa yi. Don haka mallam ya nuna mallanta ko bai nuna ba, har ya mutu kai har yanzu ba a bakira da jahili ba. An taɓa tambaya ta ɗan jarida ta a kara makalla, kai ma ɗan izala ne? Ce addini ne uban izala, domin da ilimi na an ka kafa izala. Shi ne suke amfani da shi in bai suna cewa ai malla ya ce shi ba ɗan izala ba. Eh, shi yanzu matsayi da ya wuce ɗan izala, shi a uba, mu a ƴaƴa dai, kuma haka yake. Ko ni yanzu ai da ya kusa wuce ɗan izala ai, ko ya ce uba. Tun ban da gemu, tun gemu bai hito min ba duka izala, har gashi ya fito har ya yi fari. Yanzu magana ta bakin Bafarawa, ya ce su so amshi golden pass na mutuwa, jirgi ɗaya suka jira yanzu su shiga. To ba to sai da fara izala ban da karin gemu, sai da fara izala har gemu ya fara fito mini. Na haɗa muku na ya tambaya wani ka sa gemu ya fito, sai aka ce a shafa turare. In ta shafin turare don dai gemu ya fito min. Ya fito tun yana baki har kara yan kare guda, kare biyu, kare uku fari, har yanzu gashi ya rene kal. Yau in za ka siffanta Bello ya bi za ka ce mai farin gemu. To kuma har yau ina nan ɗan izala, a mun mu ne yanzu, to mun mu ne izalat. Yara matasa su zai ƴaƴanmu. Kaga wannan cewa duk ɗan izala kafiri ne, mun yadda. Ba dai kafiri naka ba, ba kafirin Allah ba, kafirin ka ko, to mun yadda mu zan kafirce ba. Ko ba ka ta annan ba, amma izala ba mu bari. A ba bari izala. Da kun kai izala don Allah, wani ya zo muku da wani wuridi wanda za a yi na izala, an nuna muku wani shehi wanda a abin girmamawa, me an karantar da ku cikin izala? Biyar Qur'ani da sunna akan fassarar magabata. To wallahi in bangon gabas za haɗewa da na yan ba mu bari, ba mu bari. Balle ɗumi wani lalatacce ya zo, ai izala kafirci, sai ka makara sakarin banza. To mu tafi, Allah ya shiryar da mu.